Abubuwa biyu su ne suke kawo rashin lafiya. Ana cewa musu external da kuma internal. Akwai external, akwai kuma internal. Su wannan external din, wato na waje kenan aka ce external, suna la'akari da wato a waje suke kenan, from the word external aiko. Misali kaman wuri, misali muna Nigeria, wanda suke ƙasa irin su Eskimo, kaga sanyi yayi yawa a can wurin. To irin cutar su daban. A'a, mun ma kai ta nisa nan Najeriya. Mun ɗauki Lagos, mutanen da suke Lagos irin damuwar su daban da irin ta nan arewacin Najeriya.
Arewacin Najeriya.
Saboda mai geographical area ɗinmu, irin yanayin mu da yanayin su ba ɗaya bane.
Haka ne.
Damuwoyin daban, rashin lafiya damuwar su daban. Sannan a kan da external ɗin nan, sannan kuma akwai kuma wato social environment.
Yanayin muhalli.
Yanayin muhalli hakan nan. Misali ka samu kai, misali duk inda aka ce misali an yi kamar wannan abin da ake na wasu ƙasashe haka na yaƙe-yaƙe. Definitely akwai cutuka za su Za su biyo baya a wurin, definitely.
Za su biyo baya.
Definitely. Definitely. Da kuma yanda environment, misali ko mu nan Kano, in ka ɗauki ghetto area irin su Ɗorayi, ka ga magudanan ruwa ai ba ne da suke irin su Nasarawa misali, kaga wuri ko ina an rufe, da kuma nan wurin ku misali, kaga ko kuma nan kuna daga cikin wannan wuraren ko.
Kwarai da gaske. Gaskiya ne.
Amma wannan shi ma na kawo rashin lafiya.
Yanayin muhalli.
Eh, muhalli.
Haka ne.
Muhalli. Sannan a kan dai shi dai wannan din external ɗin, akwai na biyu wanda ke cewa wato climate changes. Lokaci zuwa lokaci, sauyin yanayi, lokaci zuwa lokaci, duk yanayi da ya zo, shi sa ake so yana zuwa da cututtuka.
Sauyin yanayi. Yana zuwa da
Shi sa ake ta faɗakarwa, duk yanayin da ya zo na zafi a kula kada a fita misali tsakiyar ranar nan, a ringa bari sai ta ɗan yi sanyi sai a fita. Ko tsananin sanyi, lalle ka nemi riguna masu kauri ka saka.
Wajen tsare kai.
Saboda me? Yanayi da ya zo. Hatta abincin da zaka ci a lokacin, Allah ta'ala da hikimarsa sai ya wasu abincin da ake samu su lokacin sanyi dan ka ci su ka zauna lafiya. Haka lokacin zafi, shi sa ake so duk abin da ya zo a yanayi ka ci shi.
Haka ne.
Kaka ce ai ni gaskiya karas bai dame ni ba. Ai kaza, ai ni mangwaro bai dame ni ba. Ai kaza, ai kaza, in dai ya zo to ka amfana da shi.
To kawai
Saboda me? Allah ya yi shi ne da wannan yanayin, shine kare ka kai kuma a wannan yanayin da ka samu kanka.
Ikon Allah.
Eh, ƙwarai kuwa.
Wataƙila wani abun da mutum ya rasa, idan ya yi amfani da wani abun da ya zo a wannan kakar, sai ya zama ya maye masa gurbin abin da ya rasa.
Da wannan Sosai, sosai, sosai. Yanzu misali ka ɗau shi abin da ya danganci karas, sinadaran da suke ciki aka kariya ne sosai ga yanayin da ake ciki wanda muka samu kai. Akwai da dai ba na son shiga wannan ɓangaren ne nisa kuma.
Ƙwarai da gaske.
Eh, muna kan dai abin da ya shafi external ko? A external din akwai na huɗu na ƙarshe kenan, shine condition da kuma lifestyle. Za a ga kuma wani shi lifestyle ɗinsa shine wato kullum Eh, tsarin rayuwarsa, baya kwanciya da wuri.
Yanayin tsarin rayuwar mutum kenan. Rashin bacci da wuri.
Eh, rashin bacci da wuri.
Haka.
Aiki ya overwork.
Eh, wataƙila cin abinci sai ya jinkirta.
Sai ya jinkirta.
Haka ne.
Lokacin da zai ci abinci ba zai ci ba har sai ya jinkirta, ko kuma in zai ci ya ci da yawa.
Haka ne.
Misali ya gwamutsa lokacin da yake shan ruwa da lokacin da yake Cin abinci, kuma ruwan ma mai sanyi.
cin abinci.
Wanda shi jiki cikin ciki, a ɗabi'a ciki ɗumi ce.
Haka ne.
In dai zaka saka abu mai sanyi a cikin cikin, ba wannan muna cikin yanayin zafi ba, in da sanyi ne zaka sha sanyi zaka sami issue. Sai dai idan kana cikin rana ne dan kai balancing jikinka.
Eh, to ba laifi.
Allah to kuma sai wannan kaga balancing za ka yi wannan. To kuma sai ɗaya ɓangaren internal. Shi internal yana da alaƙa ne kuma shi da abin da ya daga shi wato nutrition, wato sinadaran da jikinka yake buƙata.
Haka ne.
Motsa jiki na daga ciki, motsa jiki. Za ga wasu ba sa son motsa jiki. Motsa jiki kuma yana da cikin abin da ke haɓaka garkuwar jiki, ma'ana a sami garkuwar jiki ce ƙarfi, ƙarin kuzari da sauransu, lafiya sosai ma.
A samu ƙarin kuzari da lafiya.
Sannan kuma sai kuma wato yanayin jikin mutum. Wani za a ga Allah ta'ala ya sa ya tashi ko kuma an haife shi da laulayi, da laulayi.
Yawan rashin lafiya.
Da yawa da rashin lafiya. To idan mutum ya samu kansa wannan yanayin, kaga ba zama zai yi ba. Ma'ana zai kula da cimarsa, za a kula da shi tun yana yaro, wani ya fiye laulayi, sai a ringa mai supporting ɗinsa da abin da ya danganci wannan Da abin da saboda me?
Da abin da ya fi dacewa da shi.
Ya samu garkuwar jiki mai ƙarfi.
Haka ne.
Eh, to ai abin da akwai abin da ya rasa a jikinsa.
Eh, gaskiya ne.
Maybe ita mahaifiyar ba ta amfani da wani abu da ya kamata a ce ta yi amfani da shi.
TV3, tafarkin rayuwa.